To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da yawa daga cikin mutane ba san me ake nufi da net spend ba. Kwanakin baya akwai wani rahoto da na kawo a Facebook kan cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce ƙungiyar da ta fi samun kuɗin shige da fice a wannan bazara da muke ciki ta kasuwar cinikayyar 'yan wasa. Ya za a yi Liverpool ta kashe kaza, waya kwa da irin abin da yake cewa. So net spend, bari ne muku bayanin sa taƙaice. So abin da ake nufi da net spend shine adadin kuɗin da ƙungiya ta kashe a kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta bazara. Sai a cire adadin kuɗin da ƙungiya ta samu wajen sai da 'yan wasanta a wannan kasuwar cinikayyar ta wannan lokacin. Ma'ana, idan ƙungiya ta kashe kuɗi kimanin euro miliyan 200 wajen siyan 'yan wasa, sai kuma ta sami euro miliyan 50 wajen sai da 'yan wasanta, to sai a cire euro miliyan 50 ɗin nan cikin euro miliyan 200 da ƙungiya ta siyo 'yan wasa. Ma'ana, euro miliyan 50 ɗin da ta samu wajen sai da 'yan wasanta, sai a cire ta daga cikin euro miliyan 200 da ta kashe. Da haka kun ga za a samu saura euro miliyan 150. To wannan euro miliyan 150 ɗin shi ake kira net spend na ƙungiya a kasuwar bazara ta cinikayya. Don haka yadda wancan rahoton yake shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce ƙungiya a gasar cin kofin Premier wadda ta fi kowa net spend, ma'ana kuɗin shige da fice a kasuwar bazara da muke ciki, idan aka ɗauko lissafin abin da suka kashe da abin da su ma suka samu wajen sai da 'yan wasansu. Sannan bari ku ga wani abu. So kamar yadda kuke gani nan daga shafin Liverpool na Telegram ne, adadin kuɗin da suka kashe wajen siyo 'yan wasa da kuma adadin kuɗin da suka samu wajen sai da 'yan wasa. Da haka da suka haɗa lissafin kuɗin gabaki ɗaya, sai ya zamana net spend ɗin Liverpool pound miliyan 46,400 ne, wanda idan ka ɗauko na Arsenal ya fi haka. Idan kuka duba, gashi nan sun siya irin su Frimpong 30, an siya Wirtz 100, Ekitike an siya sa 69, lissafin pound ba euro ba, kada wani ya ce mun ai 90 aka siya sa, da dai sauransu. Sannan kuma irin 'yan wasan su gashi nan zago wanda suka saida, irin su Diaz an sai da shi 65, ga su Konsa nan, su Kelleher, duk dai gashi nan. So idan aka tashi sai a ce adadin abin da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kashe, sai a cire adadin abin da suka samu, abin da ya rage wannan shine zai bada net spend. Amma fa kafin na nuna muku net spend na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ya kamata ku sani da Pepe ya ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal jiya wasan sada zumunci, sai da ya ba su haƙuri a matsayin tsohon ƙungiyarsa da ya taka rawa a nan, ko ba haka ba? Sannan kuma dai hallau batu akan ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Arne Slot yana ɗaya daga cikin rukunin masu horo wanda aka fito da jerin sunayensu a matsayin waɗanda ka iya lashe kyautar koci mafi kyau a shekara ta 2024-2025. Kuma Alisson Becker shi ma ya shiga cikin rukunin waɗanda ake tunanin ka iya lashe kyautar mai tsaron gida mafi kyawu a wannan shekara. Kun ga kenan akwai wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool guda biyu kawo yanzu daga cikin jerin rukunin da ake fitarwa na mabambantan guraben kyaututtukan da za a raba a wajen ba da kyautar Ballon d'Or. To amma kafin mu rufe wannan batun namu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, waye kuke tunanin zai tafi da takalmin zinare na gasar cin kofin Premier a wannan sabuwar kakar da za mu shiga a cikin wannan wata na Agusta shekara ta 2025-2026? Wancan lokacin da ɗan wasa Mohamed Salah ne tafi da shi, a wannan lokacin kuma dandan dandan dandan. Ina kare da batun net spend na Arsenal, kada wani ce na manta. Kamar yadda aka tabbata a hukumance, idan kun yi duba da kyau, ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal ta kashe kuɗi aƙalla pound miliyan 192,600, yayin da ya kasance ita kuma ta samu kuɗi wajen sai da 'yan wasanta wanda ya kai kimanin pound miliyan 6,900. Da haka idan muna buƙatar mu san net spend na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, za mu ɗauko abin da suka kashe wajen siyo 'yan wasa, wannan pound miliyan 192,600, sai mu cire pound miliyan 6,900. Abin da ya bamu a lissafi wannan shine net spend na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bari mu buga. Daga bididdigin na'urar lissafin wayata da na buga, idan muka cire pound miliyan 6,900 daga cikin pound miliyan 192,600, zai kasance mun samu pound miliyan 185,700. Wannan shine net spend ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu kawo yanzu a wannan bazara ta cinikayyar 'yan wasa. Kun ga idan muka yi comparing ɗinsa, muka alaƙanta sa da abin da Liverpool ta samu, akwai bambanci. Arsenal ita ce ƙungiya wadda ta fi kowa yawan samun kuɗin shige da fice a kasuwar da ake ciki ta wannan bazara.